Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau zan nuna muku hanya mafi sauƙi wacce za ku yi updating na NIN number ku a shirin bayar da tallafi na grant ɗin nan wanda ba da tallafin ₦50,000 50,000. Kamar yadda kuka sani, tun a baya sun ba da damar a yi updating na NIN number, wanda mutane da yawa sun yi updating ɗin nan, wasu kuma daga ciki ba su yi ba sakamakon shafin ya dinga ba da matsala. Sannan suka ƙirƙiro da wasu code wanda za ka danna domin ka updating, wanda shi ma code ɗin yake ta ba da matsala. Daga baya suka mayar da shafin wanda aka shiga ka je ka sa NIN number, ka sa phone number, su tura OTP, shi ma OTP baya zuwa. To a yanzu haka dai sun gyara wannan matsalar, saboda haka duk wanda bai updating ba to yi ƙoƙari ya duba wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda zai updating ɗinsa cikin sauƙi. Kafin nuna muku yadda za a yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like wannan bidiyo kuma kai share ɗinsa domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Hanyar da za ku bi shine link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga link ɗin za ku ga ya kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke gani. So yanda aka yi shine za ka sa number wayarka a nan, sannan sai ka danna continue. Daga nan za su tura maka da OTP. Idan OTP bai zo ba ko kuma ka ga wannan hanyar ba ta da sauƙi, hanya ta biyu ita ce wannan use alternative method, wato wannan hanyar da suka mayar da ita ko da suka fito da ita wanda ta baka damar yin updating cikin sauƙi. Yanda za ka yi, da ka shigo nan ɗin kawai sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna, daga nan za ka ga ya kawo ka wannan wuri da kake. To a nan za ka ga wajen surname, wato ya ka sa sunan mahaifi, nan kuma ya ka sa BVN ɗinka, nan kuma ka sa NIN number. Bayan ka shigar da waɗannan bayanai, to daga nan kawai sai ka danna submit. Kana danna submit, nan take za ka sun ce ma update ɗinka ya yi. Wani lokacin kuma yana ɗan bada matsala shafin, wato yana error. Da ka yi zai ce ma error, amma idan ka dawo ka sake ta sa ya ce already ka yi. Wato wannan error da ya rubuto ma sun karɓi bayanan, to da ka dawo kuma sai ya ce ma already ka yi, kaga ya riga da ya yi kenan. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da suka fito da ita domin a yi update. Saboda haka duk wanda ya san ya cike wannan tallafi, musamman waɗanda aka turo musu saƙo, to su yi ƙoƙari zai su yi wannan updating ɗin da ake buƙata. Saboda yin updating shi zai bada dama a turo maka wannan kuɗin tallafin ₦50,000 50,000 ɗin kamar yadda aka tura wasu a baya. Sannan ga waɗanda ba su cika ba, an sake sabon buɗewa domin waɗanda ba su cika ba su ma su iya shiga domin su cika wannan shiri kuma su samu insha Allah. Saboda haka link ɗin shi ma yana ƙasan bidiyon nan, ga waɗanda ba su cika mun yi bayani akan yadda ake cika shi. Sannan a ƙarshen bidiyon nan shi ma akwai bidiyon duk wanda bai cika ba sai ya ƙoƙari ya cika. Allah ya bada sa'a.